To malam ya nemi a bayani akan ayar ce khuzu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin. Wannan aya, kamar yadda Imam al-Qurtubi ya ce, ta sauka ne a lokacin da zamanin jahiliya suna shiga masallatai tsirara. Idan mutum ya zo zai kewaye Ka'aba sai ya yi tsirara, wai yana kama an fi samun lada. To sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya ya hana wannan al'ada ta zamanin jahiliya. Har ma wai idan mutum ya zama an har yana son ya sa kaya, sai dai nemi kayan Ƙuraishawa, su kaɗai ne ake iya yin ɗawafi da kayansu. In kana da ɗan uwa ba Ƙuraishe, sai ka je baka aran wando ko baka aran riga, kai ka tuba taka ka ajiye. To da Allah ya saukar da wannan aya, sai malamai suka ce to wannan aya tana bayani akan cewa daga yau Allah ya hana mutane su dinga yawo tsirara, su dinga sa tufafi, kuma su dinga sa tufafi masu kyau kuma masu tsafta. Shi saboda Allah ta'ala ya ce kad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa rishan wa libasut taqwa zalika khair. Ita ayat take bin wannan. Allah ta'ala ce na saukan muku da tufafi na rufe tsiraici da kuma tufafi na kwalliya da kuma tufafi na tsoron Allah. Da haka sai zaman haɗa wannan aya da waccan aya tana nufin a dinga rufe tsiraici in za a masallaci, kuma a dinga zuwa da kaya masu kyau. Kada mutum ya zama ya ware wata riga mara kyau da ita yake sallah, amma za shi wani occasion, za shi wani biki, ya caɓa kwalliya ya ado, amma an za a sallah sai a nemi wata riga mai ɗan gajeren hannu, sai kaga an makalo ta. Wani ma har sai kaga da ya shiga gida duk kayansa masu kyau sai ya cire. Ai masallaci za akwai riga zuwa masallaci da irin hular nan tafiya naci tashi kafiya naci da irin zulumbuwan nan ta Saudiya. Wani ta ce rigar sallarsa. In ka ga yayi kwalliya to za shi wani taro ko wani biki ne, amma ba zai kwalliya ya tafi masallaci ba. Saboda haka wannan aya tana magana akan abubuwa guda uku. Na farko, a rufe tsiraici, ka a dinga yawo tsirara. Na biyu, a dinga sa tufafi masu tsafta, sannan a dinga sa tufafi masu kyau, domin zaka zo ka gana da Allah ne. In har zaka tafi ganawa da surukanka kai shiga mai kyau, zaka tafi ganawa da wani taro na biki ka sa kaya mai kyau, to kuma zaka zo ka gana da Allah, ya kamata ka yi kwalliya, ka yi tsafta, ka sa kaya masu kyau wanda babu alfahari a cikinsu. Wannan shine a takaici.